Ina jin daɗin duniya ta.
Da ka tsaya nan ko ka ce za ka yi ƙoƙarin motsi ko yanzu nan na fasa maka kanka.
Babban daga ce.
To da kai tunanin ka ayaba ce.
Ya.
Maza ka jefa mana jaka hannunka zuwa ta baya, kuma kada ka sake ka juyo. Ko kuma, mu je, ha ha ha.
So dan Allah ku ce baka ku bani jakata. A sai me faru?
Kawai sai wani jarumi ya bullo.
Shi jaruman akan keken gaba.
Kwarai kuwa, kawo.
Ga jakakki ko?
Na gode ƙaramin mutum. Sannan sai ce ku je ku sha kofi.
Sukari?
Ba na shan sa.
Raj, Raj, gaskiya ba kai ka kasance mutum ne wanda kake da cikakken sa'a.
Da gaske?
Eh, mugun nan da kake gani mun shirya zamu yi kasuwancin wasu ababen wuta. Ka san me ya faru?
Me?
Gaba ɗaya kasuwa ce ta ƙone.
Ta ƙone?
A abin da nake nufi shine gaba ɗaya kasuwa ta ci gaba kamar wuta.
Da mamata da kuma babansa suna matuƙar farin ciki, shine ma yasa suka kore mu daga gida.
Me? Suka kore ku?
A abin da nake nufi shine haka suka ce ku je yana kuma yanzu kun girma da za ku sai gidajen ku da kanku.
Ka san me kuma yanzu? Haka muka ce ba za mu rabu da shi ba ta kowace irin hanya. Race mana alƙawari. Ya ce zai taimaka mana sannan mu samu manyan kuɗaɗe. Shi ya sa muka mai da shi abokin harkallan mu.
Kuma yana ne abokin harƙallar ku. Ne nan mutumin arziki ne. Wancan shekarar ne na daina shan sukari. Saboda ba wata dogon harƙalla. Kada ka taba. Kuma kun san me kuɗaɗe na? Gaba ɗayan su farin kuɗi ne. Amma ko misali kamar dai farin gashin wannan matar.
Wancan ya fari mai duhu ne.
Eh to sai me? Ya yanzu kana ji? Maza ka zama sukari. Ya ta to wallahi shine gayan. Mun ya kan zamu fara harƙallar siminti da su. Ashe marasa sa'a ne su. Gaba ɗaya muka yi asarar komi. Yarinya ta yana so ki farin ciki a aurenki, amma dai da fatan baki bashi kuɗaɗe ba. Da kyau.
A ban bashi ba.
Tunda baki basu ba ma shikenan ai.
Sai dai cikin asusunsa na ciyo bashin banki da sunana.
Au.
Eh.
Me kika aikata haka to?
Kawo, zan Allah kada ka suma. Kada.